Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana a yau muna 18 ne ga watan Jumada al'akhir, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 20 ne ga wata yau, 20 ga watan 12, shekara 2025.
Tara.
Tara ko?
Eh, tara ne.
Tara ne ko? Disamba yanzu?
Eh.
Ok, ana ɗauka ko shi ma ya ja ne. To, 9 ga watan 12. A yi haƙuri tun da ba karɓa albashi nake ba ne. So a farko tukunna, ‘yan uwa waɗanda suke mabiya waɗannan shafukan, dala abu na farko da muke roƙo, abin da ba mu saba nema ba, shine wato a taimaka wajen yi mana sharing ɗin wannan program ɗin. Duk wanda yake da iko zai sharing group ɗaya ko biyu ko abin da yake da iko da shi, dala ya taimaka ya yi, sai ya shiga cikin ƙa'ida na man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Duk mutumin da ya nuni akan aikin alkhairi kamar wato wanda ya aikata alkhairin kenan. Kuma dama ita wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya madaukakin sarki ya faɗi cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne al'umman da aka fitar da ku don ku amfanar da mutane, wacce tafi kowace al'umma alkhairi, saboda ta'muruna bil ma'rufi, kuna yin umarni ku ce ai abu mai kyau, sannan wa tanhauna 'anil munkari, kuna hana munkari. A ƙololuwar daraja, abu mafi kyau babu kamar tauhidi, wajen a haɗa mutane alaƙarsu da Allah, su bauta mai shi shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Duk wani alkhairi da ka sani to ƙasa da wannan yake. Shi yasa dukkan masana lissafi sun yadda idan ka ɗauko ɗaya, ka ɗauki zero, biyu, uku, huɗu, biyar, ka ci gaba da sa gwargwadon abin da ya biyo bayan ɗayan nan, gwargwadon yadda lissafi zai ci gaba da tafiya. Idan ka koma ka share ɗayan ka bar zirikan, duk yawansu wa ya san ba su da kowane irin amfani a gidan lissafi. To haka bautar Allah shi kaɗai yake idan ba a haɗa shi da kowa ba. Wannan ɗayan shine tauhidi. Da abin da za a je wa Allah da shi na aikin alkhairi yana kwatankwacin waɗannan ne, sai in ɗayan ya tabbata ne suke da tasiri. In ɗayan ya ruguje, duka ragowar an samu matsala, sai a hankali. Abu na biyu shine za a ga mun samu baƙuncin ‘yan uwa. Daga nan a hannun damata akwai ɗan uwa Malam Haruna Yusuf, wanda mutane suka fi saninsa da Baban Chinedu a da kenan, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa man ahsanu qawlan, babu wanda ya fi kowa zance mai fi kyau irin wanda mimman da'a ilallahi, wanda ya tashi yana kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan manzo Allah ya faɗi cewa li an yahdiha Allahu bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum ɗaya saboda kai ya fa a kawo tarin tulin dukiya mai mugun yawa a baka. Malam Haruna Yusuf daga sanda ya fara da wannan zuwa yanzu, na san akwai adadi na mutane waɗanda suka musulunta ƙasa da shekara ɗayan nan, wanda in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka yi gaman katar, Allah ya karɓa abin da aka yi, to ko shi kaɗai Allah ya karɓa, to na san ya isa ya zama sababin da zai sa a tsira a lahira. Amma yanzu akwai ababen da yake tafa da shi, wanda daga nan hannuna na hagu akwai ɗan uwa. Yanzu haka a yi haƙuri da aka gan shi da wannan shigar, babban mutum ne da kuke ganin sa a haka, wanda cikakken sunansa yanzu?
Ai ba mu ai yanzu ne za mu san sunan shi.
A yanzu.
Pastor Bulus.
Pastor.
A Pastor Garba Bulus.
Fasto Garba Bulus.
Eh.
To jama'a, hannuna na nan hagu muna tare da Fasto Garba Bulus a yanzu, amma nan da ɗan anjima kaɗan za a ji yadda abubuwa za su canza da izinin Allah. So zan miƙa abin magana zuwa ga ɗan uwa shi Malam Haruna Yusuf kafin mu koma zuwa ga shi Fasto mu ji daga bakinsa. Akwai a jikinsa ne a Bismillah.
Akwai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sakamakon wato tattaunawa da muka yi da wannan babban fasto, don duk yawancin wayannan fastocin ma masu nuna kansu a social media ba su kai kwata ƙarfin shi ba, amma dai Allah ya taimake mu, shi mutum ne wanda neman gaskiya yake yi. Shi duk mutumin da yake addini kowane iri ne, in dai gaskiya yake nema, in ya ganta zai ɗauke ta. Amma wanda ba gaskiya yake nema ba, yana da wata buƙata, akwai wani abin da yake tafi da shi, to ko ya ga gaskiya ba zai ɗauke ta ba. To alhamdulillahi, mutum ne wanda ya daɗe yana research, yana dubawa, ya duba gabas, ya duba yamma akan magana a tsakanin addinin Christianity da Musulunci, kamar yadda ya mun magana. To a ƙarshe dai, kan ja da tsawo, akwai wasu bayan Allah, wasu daga cikinsu daga Dutsen Kura suke, su suka yi ƙoƙarin suka haɗa mu da shi domin mu samu tattaunawa don a fahimci juna. Kuma alhamdulillahi mun tattauna, an fahimci juna da ni da Pastor Garba Bulus. Kuma alhamdulillahi za a ji daga bakinsa. Bayan mun kai ƙarshen abin da muka kai, an sha rigingimu, domin wannan jigo ne. Bayan wannan abin ya fita, mutane za su fahimci waye wannan. Wani jigo ne mai ƙarfi, domin a Living Faith Church da ke arewacin Najeriya, shi kaɗai ne fasto Bahaushe na Living Faith. Kuma ƙasashen da ya shiga akan da'awa, ai akan bishara ta Christianity da yawa. To alhamdulillah mun tauna, mun tauna, kuma har mun kai ga bakin zare wanda ya aminta, ya yadda cewa a Yesu nan ba Allah ba ne. Kuma ya yadda ya aminta cewa a Yesu annabin Allah ne. Ya yadda kuma ya aminta cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Ya yadda ya aminta cewa kuma addinin Musulunci addinin Allah ne. To da muka kai ga wannan gaci, nace to insha Allah, tunda kai a Kaduna kake kuma akwai 'yan matsaloli da suka riƙa tattasowa, nace to mu ma muna da uba. Nace to da ni da kai mu zo, mu zo wurin ubanmu inda za a ansa gaba ɗaya mu ƙarashe komai a gabansa, saboda 'yan rigingimu da ke tasowa, in wani abu ya taso, in ba ku da uba akwai matsala. To mu uba ne a gurinmu a zaman shi wanda yake Kaduna, 'yan abubuwan da ke tasowa duka insha Allahu a matsayin shi malam na ubanmu, to zai iya shiga ya tattare mana. To mun taho gaban shi ne gaba ɗaya, nan za a shi Pastor Bulus.
To.
Eh, to malam.
To. Yanzu sai an miƙa mai wannan.
Eh, miƙa mai shi.
Ba ɗaya ba ne. To yanzu a Pastor Garba Bulus, kamar yadda ɗan uwa Malam Haruna ya faɗa cewa kun tattauna kan abin da ya shafi lamarin Musulunci.
Haka ne, malam.
Shi abin da mafi yawancin Kiristoci ba su gane ba. Wato matsayarmu da su akan Annabi Isa akan abu guda ɗaya ne. Cewa shi Allah ne, mu kuma mun ce ba Allah ba ne. Amma zagin Annabi Isa ko taɓa mutuncin Annabi Isa a wajen Musulmi, to daidai yake da ka taɓa mutuncin Annabi Muhammad. Ma'ana, yadda Musulmi ya zama wajibi gare su su ɗauki mataki in ka taɓa Annabi Muhammad, haka ya zama wajibi gare su in wani ya taɓa Annabi Isa su ɗauki mataki a kansa. Kusan wani adalci na Ƙur'ani za ka samu sura sukutun aka saukar a Ƙur'ani da sunan Suratu Maryam. Kai hatta annabin da ya zo da Ƙur'ani, matansa sai dai ta hanyar ishara ambaci suna su, sai ka koma sunna sannan ka gane wannan ce wace ce wace ce. Amma suna dai haka ƙarara, Maryam ce kaɗai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambaci sunayenta a Ƙur'ani. Da addinin Musulunci ba addini ba ne na insafi, annabin da ya zo da Ƙur'ani gaba ɗaya so huɗu ko so biyar Allah ya kira sunan shi.
Amma Isa, Allah ya kira sunan Annabi Isa ya kai wajen sau 23 a Ƙur'ani. Kaga da addini ne na son kai, ko akwai bambanci tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad, wa ya kamata a fa ambata sunansa da yawa a Ƙur'ani?
Gaskiya ne.
So wannan shine. So Musulunci a taƙaice abin da yake ɗauke da shi, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya in ba shi Allah ba. Sannan kuma sai tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi Isa ɗaya ne daga cikin manzanni na Allah ɗin. So in fasto ya yarda cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya, sannan ya yarda Annabi Isa manzan Allah ne, bawan Allah ne, kamar yadda wannan shine matsayin Annabi Muhammad a gurinmu, bawan Allah ne, manzan Allah ne, to yadda da wannan shine Musulunci. Ka yadda da wannan?
Na da
To yanzu zan maimaita kalmar nan, sai fasto ya faɗa.
To.
Za ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
To yanzu yadda da wannan kalman, abin da ka ce, ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan kuma shaidawa ce wanda baki ya faɗa, zuciya za ta yadda, sannan gaɓɓai kuma su tashi su yi aiki. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗa wa Annabi a cikin Qur'ani cewa qul ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne yafi girman shaida a duniya wanda in ya bada shaida ta ƙarshe, ko an karɓa ko ba a karɓa ba, ko an bi ko ba a bi ba, ko an yadda ko ba a yadda ba? Allah sai ya ce qulillahu, Allah ne. Haka in ya turo ka, da zai turo ka ya ce kai manzo ne, duk duniya in ta rejecting ba ta karɓa ba, Shi Allah bai sa dan duniya ba ta karɓa ba ya ce to tun da ya turo ka an ki yadda, ya fasa naɗa ka manzancin.
Kai din dai.
Allah ba zai haka ba.
Na fahimta.
Ka lura?
Na gane.
Kamar yadda kaga akwai waɗanda ba su yarda da Annabi Isa ba, rashin yadda su bai sa ya ce Allah ya ce ya fasa naɗin annabtar ba. Inda mutum yana karanta Qur'ani zai ga ƙazafin da suka yi wa ita na Maryam. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima, sun ƙirƙiri ƙarya sun ce ƴar zina ce, wal iyazu billahi. Kai, babu wani littafi da yake ɗauke da ingantaccen labari wanda ya ajiye Annabi Isa da mahaifiyarsa sama da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani. Saboda me? Allah yana so ya cika cikar kamalar ƙudurarsa ne yasa da ya tashi zai yi Annabi Adamu sai aka ɗibi ƙasa ya kai shi da ƙasa.
Aka yi
Na san kuna da shaida cewa daga Babul cewa Annabi Adam ma daga ƙasa aka yi shi.
Haka yake.
Da aka tashi sai aka ɗibi wani ɓangare na jikin Annabi Adamu sai aka yi Hawwa'u, shine wa khalaqa minha zawjaha.
Annabi Adamu.
To me cikar kamalar ƙudura na Allah? Yana so ya nuna wa duniya cewa inda zai ga dama yana iya wanzar da halittar namiji da mace ba sai ta hanyar an yi alaƙar aure ba.
Na gane.
Ka lura?
Na lura.
To wannan dalilin yasa da yana so ya cika wannan abin sai bai zaɓi wata mata a duniya ba wanda yake so ya amfani da ita sai Maryam. Yasa ita Maryam tun daga tasowarta, yadda Annabi Zakariya ya kula da ita, kusan ita ce ta fara sawa Annabi Zakariya tunanin ya zo ya ga abinci a gurinta lokacin da bai kamata a samu abincin ba, ya tambaye ta, ce mata anna laki hada, ina kika samu wannan abu? Ya ce huwa min indillah, ai daga Allah ne, saboda inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To daga nan ne hunalika da Zakariya rabbahu, daga nan ya fara tunanin ashe Allah da ke kawo wa na Maryam abinci a lokacin da duk duniya ba inda za a samu kalan wannan abincin, ashe yana da iko ya bashi haihuwa a lokacin da shekaru sun ja ana tsammanin ba zai iya haihuwa ba. Sai ya dawo. To ita kuma na Maryam ɗin nan, tun daga lokacin da aka haife ta, daga ɗaukar cikinta, haihuwarta, mahaifiyarta ta addu'a cewa Allah ya ba ta ɗa, amma farko namiji take so ta haifa, wanda zai zamanto aikin da zai wannan ɗan in ta same shi ta sadaukar da shi, ba abin da zai yi ma Allah sai hidima ga addini.
Na ji.
Amma kuma gashi mace ta ɗauka. To da ta dawo tana Cewa Allah ya bata ɗa, lokacin da ta haife ta sai ta ga mace ta haifa, sai ta ce wa laysa zakaru kal unsa. Allah, na roƙe ka bani ɗa namiji, amma ka bani mace, amma kuma namiji ba kamar mace yake ba. Na sha faɗa munasabobi da dama, na ce da yawa daga cikin waɗanda suke fassara ayan nan suna fassara ta ba daidai ba, domin su abin da suka ɗauka da walaisar zakar kal unsa cewa namiji ba daidai yake da mace ba, ba haka aya take nufi. Abin da Larabawa suke ce ma jumlar da ta biyo baya wannan suna ce mata jumla ce itiradiyya. Ita tana roƙon Allah ya bata namiji, sai ta haifi mace.
Mace.
To a lokacin da aka ce mata walaisa zakar kal unsa, ana so a faɗa mata ne matar da aka bata yanzu ba ma daidai yake da namijin da take roƙa a
ba ta na farko. Na gane.
Ba ma daidai suke ba.
Na gane.
To wannan yasa kaga da ta haife ta, sai ita mamar ta ce wa inni sammaituha Maryam, ina sa mata suna Maryam, amma wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah, yana roƙon ka tsare ta, sannan ka tsare zuri'arta daga shaitan. Wannan addu'ar da maman Maryam ta yi, Allah ya karɓa. To shi yasa kaga da mala'ika ya zo ya same ta ita kaɗai, lokacin da ya same ta inda take ganin kowa bai kamata ya same ta ba, da aka ce mata an zo ne a miki bishara cewa za ki samu ɗa, sai ta ce anna yakunu li gulam, ta yaya zan haihu, walam yansasni basharun, wani mutum bai taɓa taɓa ni ba ta hanyar aure, walam aku bagiya, kuma ban taɓa zina ba.
Ban san ɗa namiji ba.
Sai mala'ika ya ce mata qala kadhalika qala rabbuki, yadda kika faɗa kika ce baki taɓa zina ba, ba wanda ya taɓa ta, haka ma Allah ya ce.
Haka zai
To kaga mace ta ce ba ta taɓa yin abu ba, sannan Allah ya gasgata ta yi ba da shaida ce abin da kika faɗa To haka ma abin yake.
Gaskiya ne.
Wata shaida ce tafi wannan? Sun ka lura za ka ga tun daga ɗaukar cikin Annabi Isa, dama Allah ya ce wa da alahu aya. Me ma'anan aya? Abin da zai faru ya fi ƙarfin tunaninka, sai dai kai ka sallama wa Allah lamarin shi, shine aya. Wannan shine hikiman ɗaukar Annabi Isa ya bi wannan system ɗin na zuwa duniya. Ai Annabi Adama daga ƙasa, Hawwa'u daga wani ɓangare nashi, kaman shine uban shi, kuma Annabi Isa a yi shi daga uwa ba uba.
Na gane.
Ka lura? Su wannan a yanzu banda Fasto Garba, wanda dama Garba shi yana amsa sunan Abubakar ne galibi a ƙasa.
Ai Abubakar ɗin ma nake so.
Allah.
Saboda na yi bincike kan Abubakar ɗin, na san kowa ya shi.
To yanzu daga yau sunan Fasto a Malam Abubakar Siddiq, wanda ɗaya ne daga cikin ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Qur'ani ya nasanta ta idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi. Sannan yana cikin mutane guda uku wanda ga Annaba a kabari haka, ga Abubakar, ga kuma Umar.
Na karanta shi. Na karanta.
Na san fasto ashe yana bibiyar gwargwado san da yake can. To yanzu masu sauraro, duk da watakila ya kamata in bawa shi Malam Haruna abin magana. A fasto, masu saurare za su so su ji. A farko yanzu a wannan addinin a da.
So ai abin da ya wuce, ai ya wuce. Eh, Let's face the reality.
Kana ma kana. Yanzu masu saurare za su so su ji. Mutane ne suna ganin ka haka kaman matashi, amma dai gaskiya mu alhamdulillah. Mutane za su so su ji yanzu farko tukunna a matsayinka a shi wannan addinin da ka bari yanzu.
To, na yi nisa sosai a cikin nan ne, a ciki aka haife ni. Kuma in fact an haife ni a makarantar Bible. Babana na aiki a makarantar Bible aka yi na can. Lokacin Turawa ne ma ke koyarwa. A wata Bible school ake kira Bible school na Kwai a Kaduna.
Na gane.
Kuma mun yi zurfi, mun fahimci menene Bible akan hidimar Bible, mun kuma karance shi bakin gwargwado. Cocika na ga maka, I was the only Hausa pastor, the whole of Living Faith a duniya, ni kaɗai ne Bahaushe.
Yanzu haka?
The whole of, ni ne kaɗai. Kuma na riƙe Aroma of Christ a nan garin ma akwai ta Pastor Salim Salim, waɗansu sun san shi, wani gurgu. Na riƙe a Katsina, yanzu haka yana Abuja. Na riƙe aiki, na yi aiki da Christ Embassy, na yi aiki da Messenger International, United States of America.
Yawwa, kuma ina tare da Ark of God Community Ministry in Boya. Ina tare da wani ministry wanda I don't want to say much, amma dai a yanzu dai an je final inda Allah ya kawo mu ga matsayin da Allah ya ce a zo. I don't want to talk much.
Duka bai fi sati ɗaya ma ko bi da dawowa daga Kamaru ba. Sun je wa'azin Christianity.
To.
Da gashi kamar ƙarami yanzu yana da ke university. Yana da ke ɗagan shi kamar ƙarami ne yana da ke Ai, ai mun tattauna sosai sosai.
Ƙaramin tsuntsu ne da babban
Kana da wasu information da shi ne kamata ya yi abin ba da ka san ba su da matsala kana iya.
Eh, to gaskiya yana dai cikin damuwar da na sani yanzu a cikin wannan watan. Ina jin reverend biyu, akwai wani reverend a Adamawa da shi tsakanin da Allah wa'annan mutanen wa'inda shi wancan da muka yi da ya girgiza duniyar mutanen abokan zaman namu da suka rasa yadda za su yi, sai aka je aka ɗauko tsohon tarihin wata mata da ta shekara 26 da zama Kirista, wata Binta, dan a rufe wancan labarin namu na wancan rabaran ɗin da socin shi. Sun san inda yake, sun san labarin ba zai rufe ba. Kawai sai suka ɗauko labarin aka posting, eh, aka sa wanda ita ma a rubutun magana ta shekara 20 99 duk dan a rufe wancan.
Binta Jalingo. Na san ta. Da. Shekara 20.
To tsakanin da Allah da shi wancan fasto, shi ma Bulus sunan shi Dauda, da wannan wato AK, sorry, wato gaskiya akwai suna facing, akwai challenges din da wato ina tausaya musu. Shi na ɗaya kusan abu ɗaya suka samu yanzu. Shi wancan da yake zama a gidan wannan cocin yake zama, sun kore shi. Shi wannan ɗazuma tun da wuri ya kamata mu zo gun malam, amma ya mutsi ne ya yawa, wanda ya mutsin ya kai har wani bature da ya kira daga South Africa akan maganar shi, ya kira shi yake faɗin wata maganganu wanda ba yi mun faɗa nan ba. Duk ƙoƙarin da suke daina a hana shi, shi kuma inda Allah ya taimaka gaskiya ya gani yake so, kawai gaskiya yake bi, inda dan kuɗi ne ba zai ma zo. To wayannan matsalolin yasa a malam, a matsayinka na uba, akwai arzikin da za mu roƙa. Ni tun da na fara wannan harka ta da'awa, yadda na shigo cikin ta ma nake gane ya take, wato na lura wata abu ce, wato dole sai da kuɗi. Wallahi ni ko ban taɓa zuwa gurin wani na ce a taimake ni zan tafi da'awa ba, amma na sani ba zan kama suna ba. Wallahi akwai wani sanata da ya taɓa bani kuɗi can kam ita akan ya ce zo kai mun haka, da ya taɓa bani kuɗi, wannan ba zan manta ba. Amma malam, kai uba ne kuma mun yarda da kai. Yanzu wannan fastan da shi baban shi ma fasto ne, bai ma gaya muku ba. Yanzu haka a Benue ne ko ina jin Benue ko baban shi fasto ne, a makarantar fastoci aka haife shi. Yayi fesin cale yau mun shi rikicin shi muka shiga kawai kala daban-daban da wannan da wancan. Akwai wani abokina kuma ɗalibanka ne, bai san zan wannan magana ba, na ga yana da kula da harkar addini a Zanna, ko ta ɓangaren Zanna ko ta wannan dan wani abu da za su samu jari dai mai magana dan mutum. Ni ban taɓa zuwa gun na ce ai ba da kaza za a yi wani kaza ba, amma dai kai an san bakinka ba zai ƙarya ba, kuma an san abin da zaka faɗa ba za ka faɗa abin da zai zama na wasa ba. To shi yasa muke roƙo ta hannunka wa'annan mutum biyun ko yaya. Na yi wani tunani, ina mota nake ta tunanin nan, saboda in muka sake su aka suna cikin tashi hankali. Dan shi yanzu wannan sitirin shi ma an ƙone ɗazu, wallahi sitirin shi ma an ƙone da wasu takardunsa. Duk rikici ne wanda wasu abun bai kamata a ta tona family din shi, rikici ne na addini a na cikin gida. So muna da buƙatar dai, bai kamata in kama suna ma shi wannan dan yana abokin mu ne, na san kuma yana da zuciyar abin da ya shafi addini, na sani da wannan. To ko wani irin saka wanda mutum biyu ɗaya wanda za su dan dafa mu inda mutanen biyu ko yaya ne su dan motsa, wancan ko gidan haya ya fita, wannan kuma ko dan wani jari ya riƙe su je su zauna da ɓawonsu. Wannan abin da muke roƙo ta ɓangaren malam ya dan mana magana, tunda shi ba mai kuɗi ba ne ba malam, magana ta gaskiya. Eh, amma dai yana da wanda iya magana su taimaka. Eh.
To, akwai abubuwan da ya kamata mu koma wajen shi Malam Abubakar Sadiq yanzu. A farko tukunna, maganar da ka faɗa ka ce baka taɓa sanin harkar da'awa haka take ba sai da ka shiga.
Wallahi da shi wallahi na gane ashe abin wallahi wallahi.
Ina rantse maka da girman Allah. Abu ɗaya ne zan iya ce maka ya fi da'awa cin kuɗi, shine yaƙi.
Ƙwarai.
Yanzu kaga Christopher Musa, dana Christopher Musa da ya je majalisa kwanan nan yana magana kan harkar tsaro, wanda yana ɗaya daga cikin ababen da hatta 'yan majalisu sanda yake magana za ga wasu kallon juna suke. Bam ɗin da ake zuwa a saki da sunan yaƙi da 'yan ta'adda, ya ce bam mai ƙaramin sauƙi, mai ƙaramin kuɗi, wanda ke fara daga naira miliyan 150. Sai yanzu idan aka je, ya ce kuma ana iya sakin guda biyar lokaci ɗaya ba a samu target ko ɗaya ba. Idan an saki biyar lokaci ɗaya, sai ka lissafa in wannan fa in an fara daga mai ƙaramin kuɗi, naira miliyan 150 sun times sau biyar, nawa zai baka?
Zai baka miliyan 750.
750.
To inda za a saki 10 a kullum, kaga yanzu ana maganan sama da 1 biliyan kenan.
Over a billion.
Eh?
Over a billion. 1.5 billion.
To in ba harkar yaƙi ba, na rantse da girman Allah, mu da muke system ɗin, ban san wani abu da ya kai da'awa buƙatar kuɗi ba.
Gaskiya na gani ai.
Ka lura?
Na gani.
To da wannan ne zaka fahimci hikimar Qur'ani wajen ilanin cewa mutane su kawo kuɗi. Har sai da aka kai matakin Qur'ani yana cewa ha antum haula'i, ga kunan kuɗin nan, to da auna litunfiqu fi sabilillah, ana cewa ku kawo kuɗi dan a ciyar da addinin Allah gaba, amma fa minkum man yabkhal, a cikin ku ana samun masu ruwa. Kuma dama duk inda gaskiya take nan aka fi samun jaraba, nan shedan yake.
Fi aiki.
Wannan yasa za ga in kana da aboki mutumin banza, ya yadda in kana jin yunwa ba zai iya ɗaukar kuɗi ya baka ba dan ka ci abinci ko kai wata rayuwa, amma kuna iya zuwa gurin harkar banza ya kama ma ɗaki, in a club ne ku zauna ku sha abin sha na fitar hankali ya biya, saboda nan harkar banza ce. To shi yasa ce kaga inda yake harka ce ta banza, wasu su cire kuɗin su su saka a gurin bai musu wahala, amma inda yake harka ce ta Allah, sai kaga ciro kuɗi a sa, sai kaga yana da wahala, saboda sai wanda ya daure sannan zai iya yi. To kaga irin su man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance, kyakkyawar rance, irin su wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, duka wannan ilani ne cewa a kawo kuɗi. Amma tunda Allah ya sa ka shigo system din, daga nan zaka fahimci.
Na gane wala.
So daga nan ne wanda bai fahimci ba a system din yake ba, ba zai fahimci dalilin da ya sa malaman addini suke cewa a kawo kuɗi ba, ba zai taɓa fahimta. So wannan ɗin insha Allah kamar yadda ka faɗa za a yi kira ɗin. Kuma wayannan abubuwan dama gaskiya muna da tunane-tunane da yawa a kansu. Akwai abubuwan da lokaci ne kawai bai yi ba, kuma akwai abin da dama la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, dole a shigo ta ƙofofi da yawa. Akwai abin da in ku kun tsaye a wani gefe za ku yi, to haka ya kamata wasu sai su tare gefen da wasu ba su tare ba. Amma lallai akwai buƙatar tsakani da Allah abin da kake na da'awa dole sai an ƙarfafe ka farko tukunna da addu'a wajen samun sabati da yake nan, sannan har da kuɗin ma dole sai an ƙarfafa maka tunda ka shigo ka fara fahimtar system ɗin yadda yake. Da za ka ga Malam Usman ba haka ba ne, idan mun zo muna neman kuɗi mun sa account, da muna da tsarin, kwana biyu ma ba mu yi ba saboda wasu dalilai na account ɗinmu na organization ɗin. Amma wani yana musulmi haka zai zo, kuma gashi mu Allah ya jarrabe mu ta galibin aikin da muke yi, tunda mutanen da suke ba da kuɗi da sunan aikin mu sun yarda da mu. So 90 ina ce maka da 5 cikin 100 ba su damu da in sun ba mu kuɗi ba ya aka yi da kuɗin bisa ga amana. To shi yasa galibi aikin da muke yi ban mu cika nuna wa duniya ba me muke yi ko ga yadda muka yi, saboda bisa ga wannan asasin. Amma yanzu mun kwana biyu, to amma sai ka ga wasu saboda rashin sanin zamani da yanayi sai su ga in kana neman kuɗi a kawo don a addini, sai ga su yanzu a gurin su wannan zargi ne, dan me zaka kafa ka ce ga account ɗin wata organization a kawo kuɗi, a daidai lokacin da sun manta fa a Qur'ani shela Allah ya dinga yana cewa wa anfiqu man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana ha antum ula'i.
To inda cewa a kawo kuɗi don a yi aikin addini laifi ne, ashe Allah da ya fara saukar da ayoyin a cikin Qur'ani ya ce a kawo.
Ya bai ba.
Da shi ne farkon wanda bai so ko yanzu din kai ka nemi kuɗi don buƙatar ka shine abin da bai kamata ba. Amma don ka nemi kuɗi don addini kuma kowa ya san kana wannan ba laifi ba ne. Wanda ya ga dama zai kyautata maka zato, eh, wanda ya ga dama zai munana maka zato, wannan matsalarsa ce. Ba wanda ba a da tuhuma a kansa. Yawa, kowa na da tuhuma a kansa, wannan ita ce. So wannan insha Allah wannan maganar da kai da izinin Allah za mu duba, kuma dole za a yi wani abu. Mu a karan kankin kanmu za mu, kuma duk wanda za mu gayyata a matakin farko mu ce yayi, kuma insha Allah za mu yi magana, za mu ce ainihin wato ai an fahimta. So yanzu za mu koma zuwa ga shi fasto.
Oh, in point of correction. In point of correction, sir.
Kai haƙuri, ka san baki na saba.
Yawwa, yawwa. Abu a daina komawa baya.
Eh, a ai ka san tunda baki na saba.
Abin da ya wuce ya riga ya wuce.
Ya wuce.
A da karanto wata aya da kanshi muna tafiya muna biya na karanto mai aya inda Yesu yake ta ƙaryata cewar shi ba Allah ba da shi ba Allah, da kanshi sai karanto wata yana cewa saboda Allah fasto sanda kana fasto ɗin nan kana karanta ci ce kasa abin da duk ido rufe, ka san lokacin da kai kawai ga abun, amma idan ka a rufe kamar an sa maka wata yana ba ka magani.
To yanzu kaga Kaga ai dama abin da Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Ma'ida, qala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahud wal ladina ashraku. Zaka samu wanda suka fi tsananin gaba da al'umman musulmi su ne yahudu, su wanda ba su da alaka da addinin sama. To shi kuma ba Yahudi ba wai wajen musulmi ba, har wajen Kirista dama matsala ne shi, saboda su suka jefa na Maryamu da wa'incan abubuwan. Kaga sai ya ce wala tajidannahum aqraban, zaka samu mafi kusanci mawaddatan wajen su ya lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, wanda suka ce su ne nasara. To asali in dai Kirista yana kan addinin shi na asali, ba canzawa yi ba zuwa ga wani abu, to zaka same shi yana da kusanci zuwa ga al'ummar musulmi sama da kowa, kamar yadda Allah so. Sannan kuma wannan abin da Allah ya ajiye na ɗabi'a na nature mai kyau a cikin shi, da ya ji gaskiya wallahi zai iya karɓar ta. Shi yasa kaga Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Sai ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Saboda dama ai akwai wani abu na ɓangaren gaskiya da suka sani a wancan littafin. Yanzu ai kaga akwai abubuwan da nake quotation cewa Qur'ani ya faɗa, amma yana tuna cewa Bible ma ya faɗa irin waɗannan abubuwa, kamar halitta Annabi Adamu daga ƙasa, kamar halitta Hawwa daga wani ɓangare.
daga Adamu.
Kaga yadda Qur'ani ya faɗa, haka Bible ya faɗa.
Haka ma Bible
To shi yasa sai kaga wani lokaci sai kaga mutum yana musulmi, sai a kawo wani abu na hadisi sai ya ce ko sai ya ce ai Bible ne, bai san cewa asalin Bible ba
wanda ya saukar da Qur'ani shi
Shi saukar da
shi ya sauka. Kasancewar an samu canjin wasu abubuwa baya nuna cewa duk abin da ke ciki kuma ba daidai ba ne. Shi yasa zaka samu tartibin yadda sunayen annabawa yake a littafinmu na musulmi, zaka samu akwai irin wannan tartibin a cikin waɗannan littattafan. To yanzu a Malam Abubakar, yanzu za mu so mu ji.
Before then, henceforth you are my guardian, you are my parent, you are my father now. Henceforth, daga yanzu kai ubana ne.
To.
Dan ni yanzu dan in ba ka tsaya mun a duniya ba, to shikenan.
Insha Allah za mu nemi taimako.
Allah ne gata na, kai ne gata.
Insha Allah. A can da ka riga ka biyo ta hanya amintattuwa ba mushkila. Ka san yanzu duniya yadda ta lalace, wani lokaci hanyoyin da aka biyo sai zamanto su ne suke da mushkila. Dan kanka zo ka saki jiki sai zamanto kwasa kafa ka za a buga da ƙasa. Ko amma dai dama mu mun riga mun sani dama duk mutumin da ya kama hanyar Allah, kowane irin challenge yana iya haɗuwa da shi. Babban fatan da kake yi ya zama lahadar ka ta ƙarshe, Allah ya saka kyakkyawan cikawa.
Amin.
Ita duniyar nan gabaki ɗaya cin ribar zamanta yana da alaƙa daga ƙarshe ya ka koma zuwa ga Allah.
Allah. Illa iyaka. Allah nan dai.
Kaga to kaga shi yasa ake cewa al-ibratu bil khawatimi, ana lura da me ka cika da shi ne, ba ma da me ka fara ba. Inda sau da mutum zai fara da abu mai kyau, daga ƙarshe kaga an samu jarraba. Mutum na iya farawa da abu Mara kyau, ƙarshe kuma kaga ya koma.
Kuma ne.
Ina iya tunawa akwai wani bawan Allah a nan a Kaduna, wajejen wurin Gora can. Ya bar nan ya tafi Kano wajen wani bawan Allah ya musulunta. Yana dawowa daga hanya, kafin ya koma ganin Gora ya shigo Kaduna, haɗari ya mutu. Ran da ya je ya musulunta a hannun shi, ya baro Kano, yana dawowa, kafin ya ƙarasa Gonin Gora ya haɗari ya rasu.
Da ya musulunci.
To kaga ya za ka yi haka, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya tsara. So yanzu Malam
Abubakar.
Bakar, yanzu mutane za su so su ji, masu saurare. Kamar yadda wanda suke ganin ka haka za su ɗauka kai ɗan matashi ne haka.
Sai ka ga yara na, sannan za a gane cewa a shi wannan nature ne da scripture ne Allah haka Allah Yi, yaro.
Yanzu haka kana da yara manya? Yaran ka nawa?
Yara na hudu.
Hudu?
Yi.
Nawa ne maza?
Biyu.
Biyu. Nawa ne mata?
Biyu.
A cikinsu akwai wanda yake jami'a yanzu?
Yi.
Mutum nawa ne yake jami'a yanzu?
Biyu ne, da Fansar da Fadila, saboda su manya ne.
Na gane.
Eh, sun gama, amma ƙanani yanzu har yanzu suna nan, ba su kai ga gama, ba su kai ga secondary school ba ma.
To kaman fasto, kaman a wannan Malam Abubakar, kaman
A dai rika yatta.
Kamar yanzu a in na ce ma wannan abin da nake nufi a da, saboda masu saurare su fahimci tambayar da zan maka tana da alaka da da ne ba yanzu ba.
Eh, a da.
To kamar yanzu a menene abin da kaman sanda kake wancan addini, na fahimci kana da kokari wajen bibiyar wasu abubuwa da suka da alaka da musulunci.
Eh, sosai.
So wani abu ne ya ja hankalinka farko wajen bincike akan musulunci? Sannan daga ƙarshe me ya gamsar da kai kana jin cewa ya kamata ka musulunta?
To shi kamar the prophet himself, that's Prophet Muhammad, based on my research, is a man of peace. Abinda na fahimta ke da abinda za ka yi ka faro daga wancan, daga jigo. He's a man of peace. Mutum ne wanda yake son salama. Abinda na miki research based on his research, kuma na fahimci cewa gaskiya ne. Kuma ya yi imani da Allah. To duk wanda ya yi imani da Allah kun bai faduwa. So wannan abun ya akwai wata aya da na iya dan hada cewa iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Daga Allah muka zo, kuma da Allah nan, daga shi kuma za mu koma. Allah nan ne magana Allah da yake. So wannan abun ya sa na gane cewar lallai hakikanin gaskiya Allah nan fa shine abin dogaro. Daga ka bata daga sanin Allah nan, to ka faɗi. Kuma baya ga haka, shi mutum ne wanda yana da son mutane. Saboda ya yi zama da ahal kitabi, ya je ya zauna da su, yana da wisdom da yake jawo hankalin mutane zuwa ga addini. So I understand that he mutum ne wanda lallai ya kamata alƙibla ta zamanto ta biyo ta ɓangarensa.
Gaskiya ne. To wannan gabar da Malam Abubakar ya faɗa, lallai ko shakka babu. Wallahi Malam Abubakar, dan ma ana samun mushkila ne daga gurin mu musulmi wajen aiwatar da addini. Ina rantse maka da girman Allah, yadda annabi ya addini ya karantar da shi, wallahi da muna implementing ɗin addini haka.
Na faɗa.
In an ce wasu sai sun ba da kuɗi za su shiga addinin musulunci, da za su yadda. Wannan ittifaƙin ba za ka taɓa samun ɗan adam ba mafi karamci, mafi sanin abin da ya kamata kamar Annabi Muhammad. Duk abin da wasu ke faɗa na maganan jihadi da ayoyin jihadi a Ƙur'ani, abu ne da annabi ya shi a babin defense. Ita kuma duk duniya ta yadda da kariya. Wannan dalilin yasa Najeriya take da sojoji da kowane nau'in jami'in tsaro.
As usual.
Ta yadda in an kawo mata farmaki daga waje, wajibi ne Najeriya ta tashi ta kare kanta. Annabi an haife shi a Makka, ɗan garin ne, yana da ‘yan uwa, yana da dangi, amma daga sanda Allah ya turo shi sai da shekara 3 bai iya fitowa fili ya wa'azi. A ɓoye ake, haka ya haƙura. Bayan shekara 3 nan ne ya fara fitowa yana da a wannan a bayyane. Wayancan ayoyin da muka kawo, Kaga lokacin akwai sarki a Habasha, Najashi, ba musulmi ba ne, Kirista ne.
Habasha.
Amma da a Habasha da ana azabtar da musulmi, Annabi ya ce su bar nan su tafi wajen wancan sarkin da Kirista ne amma ba azzalimi ba ne, kuma duk wanda ya je wajen shi ya zauna ba a zalunci.
Ba a zalunta shi, kuma suka ji.
Kuma suka je suka zauna.
Haka I read it.
So bayan da aka yi wannan, yana kallo a azabtar da ɗaliban shi saboda sun yi imani da Allah. Daga ƙarshe, bayan shekara 13, aka je aka yi meeting a Darun Nadwa, aka ɗauki ɗayan uku: ko a kama Annabi a kashe shi, ko a kore shi, ko a ɗaure shi. Allah ya ce ya ban musu garin. Don girman Allah, a haife ka a gari. Kaga right na addini shi bai da mashi. A ƙwace musu dukiya, a kashe mai ɗalibai, a attempting ɗin shi kanshi, ana neman shi a kashe shi, ya bar garin. Sannan daga baya Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Wa'annan da aka yi musu wannan zaluncin su tashi su rama. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Saboda Allah yana da iko ya taimake su. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Wanda aka fitar da su daga gidajensu babu laifin komai, sai kawai sun ce Allah ne ubangijin su, za su bauta ba, shine laifin da suka. Sannan wani sai ya yanke wancan tarihi na shekara 13, duk abin da aka yi manzon Allah a Makka, ya dawo yana tuhumar Annaba da cewa shine ɗan ta'adda, shine bai son zaman lafiya. Ai kaga mutum ya kai azzalimi. Sannan aka zo aka yi fatahu Makka, wanda ya jagoranci duk waɗancan rigingimin da Annabi ya bar Makka ya dawo Madina ana yaƙi da shi ne Abu Sufyan. Ka duba ka gani inda kake gane mutum babba ne, karimi ne, wanda kake mai abu ya samu daman yana da iko ya rama, amma ya haƙuri ya kau da kai. Yanzu ‘yan uwan Annabi Yusuf sun mai abin da suka mai na jefa shi rijiya yana ɗan ƙarami, na zuwa a je a sayar da shi yana bawa. Wannan ya sa ya shiga jarrabobin mace, daga nan ya fita zuwa kurkuku, daga kurkuku Allah ya mayar da shi ya zama sarki. Amma daga ƙarshe da suka zo suka same shi, falamma dakhalu ala Yusufa, sanda suka shigo wajen Annabi Yusuf, cewa yayi musu, qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf akhihi idha antum jahilun? Kun gane abin da kuka yi wa Annabi Yusuf da ƴan uwan shi a lokacin da kuke jahilai? Qalu, suka ce masa, innaka la anta Yusuf, kai ne Yusuf? Qala, sai ya ce, ana Yusuf, ni ne Yusuf, wa hada akhi, kuma wannan dan uwana ne da kuka taɓa makala min sharri kuka ce yayi sata. Qad manna Allahu alaina, Allah ya yi baiwa gare mu. Sai ya ce musu, innahu man yattaqi wa yasbir, wanda dai ya ji tsoron Allah ya haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsin. Qalu, sai suka ce, tallahi, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya dora ka akan mu, wa in kunna la khati'in, ko da yake mun yi manya manyan laifuka. Qala, sai ya ce musu, to la tathriba alaikum al-yawm, babu sauran zargi tsakanina da ku, yaghfirullahu lakum, Allah ya yafe muku, huwa arhamur rahim. To fiye da haka Annabi mutum ya ɗauki shekara wajen 10 sha wani abu, 20 yana yaƙar Annabi, ya zo garin Makka ya fatahu, wanda ake tunanin yanzu Annabi ya samu damar kashe su zai, saboda su suke jagorantar faɗa da shi, sannan kuma ya ce wanda ya shiga gidajensu ya tsira. To yanzu irin wannan mutumin mai irin waɗannan akhlaqu, ɗabi'un na yafiya da afuwa.
Yafiya na
So akwai ƙungiyoyi na jihadi yanzu a duniya da ake creative da sunan musulunci wanda ba su da alaƙa da addinin musulunci. Na sha ba da misali, na ce akwai wani Abu Hafs As-Suri Al-Mujahid. A nan Libya aka kama shi. Wannan Abu Hafs As-Suri Al-Mujahid mutumin Isra'ila ne, ya gangaro daga Isra'ila ya shiga ƙasar Misra ya karatu, ya haddace Ƙur'ani, ya iya Larabci, sannan ya lallabo daga Misra ya zo ya shigo Libya, ya zo ya kafa ƙaton masallaci da center da komai. Sannan ya zo ya kafa ƙungiya ta jihadi. Ƙungiyarsa da ya kafa da sunan jihadi tana daga cikin ƙungiya mafi haɗari wajen zubar da jini da sunan jihadi. Mutanen gari sun amintu da shi a matsayin malami jagora, zai hau mumbari da tutar la ilaha illallah, ya Larabci. Amma fa malam, ashe ba fa wakilin mu ba ne ba.
That's what I was saying.
Wasu ne suka turo shi A sai kuma yana wakiltar musulunci. Yanzu wanda duk bai fahimci addinin musulunci ba, bai gane ba, tunda an gan shi a masallaci yana huɗuba, yana jan ayoyin Qur'ani, ga tuta a bayan shi, ya ce kuma shi musulmi ne.
To.
To dala ta yaya idan an yi wannan fa, irin waɗannan hanyoyin suna daga cikin hanyoyin da aka ba a duniya wajen ƙirƙirar yaya za a yi ta duk yadda za a yi da ƙarfin bala'i sai an lalata addinin musulunci. Haka ba ake ba. To in an samu wani wanda bai da adalci, dama yana da rigima da suwa ne, kuma shi wancan ya fito da kama irin ta suwa ne, sai ce to billahi lazi wannan daga nan shi kasan mutanen suwa ne. Kuma a cikin mutanen musuluncin kwata-kwata bai da alaka da kowa, kawai wakilin wasu mutane ne a waje ya shigo da sunan mu yake representative yanzu, alhalin mu kuma a musulunci ba mu da alaka da shi cikin ababen da yake. Amma daga ƙarshe muna faɗa musu abin da Allah ya ce, kullil ladina kafaru, a faɗa musu wato da innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, za su ɗauki kuɗin su za su kashe dan su lalata addinin Allah. Allah ya ce fa sayunfiquna, da sannu za su kashe kuɗin, summa takunu alaihim hasara, sannan bayan sun kashe kuɗin sai sun yi baƙin ciki akan kuɗin da suka kashe, saboda sun mayu gulamu dan kuma sai an rinjaye su, abinda ba sa so ya faru din shi zai faru. Yanzu waɗanda suka ɗauki lokaci a kansu wajen gina ka, da Allah sun tara sani ga Allah cewa akwai lokacin da za a zo za ka yi converting to wannan addinin zuwa musulunci. Yanzu aikin waye yanzu? Sai dai ka san da ba aikin Allah ba ne, da ƙoƙarin mu ne.
Ba za ku same ni ba.
Ba za a same ka ba. Aikin waye?
Aikin Allah ne.
Aikin Allah ne. To ire-iren waɗannan ba suna nan da yawa. So kuma insha Allah, based on a maganar da shi Malam Haruna ya faɗa, wayannan abubuwan dama mun san muna da ƙalubale a kansu. Kuma akwai wani ɗan uwa Pastor Suleiman daga Bauchi, shi ma na kwana biyu ban yi waya da shi ba. Zan ci gaba insha Allah da irin su ɗan uwa Malam Abubakar Baraje daga nan Neja, ire-iren waɗanda suka shigo addinin musulunci, za mu san yadda za a yi a kafa wani abu wanda muke ganin zai taimakawa addini wajen gudanar da irin waɗannan abubuwan.
Yanzu malam, kamar yadda suke kawo aya su ce wai aya Alƙur'ani ta ce a yi je a yaƙi a kashe a yi waye. To ai na gani wannan kamar ba dai ma labarin shi ba, dan alhamdulillah an ba shi ansa ta fi 100 iya wadda na gani. Wanda ya je yana ta ma Alƙur'ani ƙarya, wannan Pastor Mamman da ya je hira da Abel Damina. To ai yanzu malam, su a cikin yanzu mu duk a Alƙur'ani malam babu irin wannan retaliation ɗin da Allah ya faɗa. Yanzu gashi nan a cikin Samuel, a First Samuel chapter 15, babu inda Allah wannan laifi suka yi malam. Yanzu kamar mu da kai bayani na akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 10 akai ana takura shi kafin Allah ya ce rama. Kuma babu inda Allah ya ce in an shiga yaƙi a kashe yara, mu ba mu da gurin. Babu inda Allah ya ce a kashe mata, babu inda Allah ya ce a kashe wata dabba ko a kashe Afirka ta priest ya yake ce mata Allah an ce a kiyaye su, malaman coci ka a shiga a taba musu. To malam, ka duba nan shekara 400 ne nan wasu suka yi laifi, wai Allah ya ba da umarni a cikin First Samuel chapter 15 verse 3 now, ya ce go now, go attack the Amalekite. Bari in gina Hausa. Ya ce ka tafi yanzu ku faɗa wa Amalakawa da yaƙi, ku hallakar da dukkan abin da suke da shi, kada ya rage komai, ku karkashe su dukka. Gari ne guda fa Amalaka ɗin. A Bible ake ba da umarni. Mu ba mu da irin wannan alƙur'ani. Da muke da irin wannan aya za a ce muna da abun yanzu wanda ke da wannan aya shi zai ce mu ne yan ta'adda. Aka ce ku hallaka su duka, da mata da maza da yara da jarirai. Gashi babu inda Allah ya taɓa faɗin wannan alƙur'ani. Yanzu wannan a Bible ne fa nake karantawa. A Bible ne ba da wannan ayar. Da mu ke da ita mu musulmai, da mun bana mun shiga uku mun lalace a cikin ta'adda. Amma haka mu za a ce mana mu ta'adda, mu ba mu ce addinin ta'addanci ba ne, tunda baka ji musulmi na cewa addinin Kiristiyaniti addini, amma su sa su fito su ce addinin mu saboda ajanda ce. Yanzu wannan ayan babu wani Kirista da zai iya kawo maka irin ta a cikin addinin musulunci, wadda Allah ya ce gashi dai a ciki. Duk wanda zai je ya duba First Samuel, idan ka duba First Samuel, ka duba a chapter 15, a duba verse 3, za ka gani. Yanzu ku tafi, Allah fa ya ba da umarni, ku tafi yanzu ku faɗa wa Amalakawa, wasu kabila ce, Da yaƙi, ku hallakar da su duka, ku hallakar da duk abin da suke da shi, kada ku rage komai, ku kashe su duka, da mata da maza da yara da jarirai. Haka fa Allah ya faɗa a cikin Bible ɗin, da jarirai da ba a gama ba, da takarkarai ne, ni a Hausa ban gane ba, da tumakai da raƙuma da jakai. Wannan wai Allah ne ke ba da umarni. Shi yasa mu kullum muke gaya masa cewar Allah an ari bakin Allah an sa mashi a cikin Bible. Wannan magana ba mai da Allah ne faɗe ta ba. Huwa mai da Allah da ya saukar da Injila, Allah da ya saukar da Attaura, shine ba da wannan umarnin.
Wannan gaskiya ne.
Wasu mutane ne suka yi amfani da siyasa suka ƙirƙiri wani abu domin cimma manufarsu, kamar yadda aka ba aka ɓata addinin Kiristiyani.
Allah ba zai faɗi haka ba.
To yanzu inda muke da irin wannan mun bana, amma kullum an ƙirƙiri. Yanzu shi da shi muke wannan hirar, kamar malam ya sani muka. Kullum ƙoƙarin da ake a kala biyu ne, shine ake cimma buri akan musulmi. Abin da ake so farko, ya za a ɓata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullum a ƙirƙiri wani abu wanda za a ɓata. An san in dai an samu ribar an ɓata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to an samu an karya rabin addinin musulunci. Abin da yake kenan. Da haka kullum wani ɓatanci za a ƙirƙira. Shi yasa nake ta magana akan Sam Shamoun. Duk wanda ya sace zai ga sunan shi wani Sam Shamoun. Duk duniya yanzu daga farkon ta har ƙarshe babu wanda ke ɓata Annabi. Kullum in dai kana bin shafin sa, wallahi kullum sai mu Annabi sama da sharri 10, wanda ƙarya ce kawai ka sani. Sam Shamoun sunan shi, wanda kwanaki har na tuntuɓi masussuka na ce akwai littafin Sam Shamoun ɗin, The Islamic Dilemma, wanda ya taɓa magana wadda masussuka maimaita irinta, wanda yake cewa zaka iya ba Kirista amana a banki, amma ba za ka ba limami ba. Daga na yi magana akan a saita wannan magana, aka zo aka ce jahannama da hannu ga malam mayar akan wannan magana. To irin wannan maganganun, shi wannan mutumin Sam Shamoun ɗin, ko yanzu kai googling ka sa sunan shi Sam Shamoun, wallahi yanzu babu maƙiyin addinin musulunci, maƙiyin Annabi irin shi. Kullum propaganda, kuma ƙungiya ce da su suna ɗaukar nauyin wayansu, ya za a yi a ɓata Annabi, ko me za su yadda za a yi a ɓata Annabi shi suke nema. In ka duba littattafan shi da rubutun shi, daga musulunci sai Annabi, abinda ba abinda yake makazafi irin musulunci da wannan. To irin wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da muke tauna da su kansu fastocin nan, suna gani kuma su gane. Wani lokacin garin aima shi kan shi yanzu me kai shi karatun ya duba tarihin Annabi, garin an ana ma Annabin sherin ne, sai wasu je su duba, sai su karanta tarihin shi, su ga ba haka bane. Duk abin nan da ake faɗi sharri ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake a fuskanta na ƙoƙarin yadda za su yi su ga sun ɓata addini. An zo an kawo ayoyin ƙarya ko an fassara aya ba daidai ba, abin da take magana daban, abin da ake faɗa daban. Sorry malam, duk da yanzu ba program ɗin magana wannan ake faɗa, muna tahowa kawai sai na ga wannan shi Masassaka ya je Jos ya yi wa'azi. Ban san ko kun ga wa'azin ba, wanda ya ce za a ba sai an kirawo musulunci ba, musulmai ba sai sun kirawo Kiristoci a cikin addini ba, wanda yake sa misali da ita, yake sa misali da lakum dinukum waliya din. To irin wannan abubuwan malam da muka tsaya muna duba, muna hira da su yanzu a cikin mota muna tafiya da nake magana, sai muka gane cewa wallahi malam da gaske, ba wai ni ba rigima nake yi da maganar, amma malam wallahi bil haqqi babu wanda ke shigan mana, wanda ke taran mana, wanda ke rusa mana harkar da'awa, wallahi malam irin musu suka. Wallahi malam bil haqqi, bil haqqi, ba wai dan wani abu ba, ba muna faɗa dan mu ci mutuncin shi ko a'a, directly kullum harkar mu ta da'awa sai ya kawo wani abu da zai kawo mata cikas akan hanya, shubha da a cikin ta.
Gaskiya. Allah kuma ka ce wani abu.
Yanzu kamar misali inda suke nuna cewar ba addinin musulunci bai nuna cewar a kirawo Kiristoci su shigo, kowa lakum dinukum waliya dini. Kaga wannan ai magana ba ta yi a abin nan ba.
Ƙarya yake. Ai Allah ne ya faɗa cikin Qur'ani ta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimati sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo zuwa ga kalmar da za ta daidaita tsakanin mu da ku, shine Allah na
abu da illallah.
Idan ya ce ba a ce a kira ba, to dan Allah ya ce kul ka ce ya ahlal kitabi, in an ce ya ahlal kitabi suwa?
Mabiya littafi.
Kaga mabiya littafi Wanda suke da alaƙa da Attaurar da Injilin su ne ahlul kitabi.
littafi ne.
Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo zuwa ga kalmar da za ta daidaita tsakanin mu da ku, shine Allah na Wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillahi.
abu da illallah.
So maganar da ka faɗa a yanzu, duk da wannan babin ban so mu shiga ciki, amma abin da Bahaushe yake faɗa shi ne, in ka kalli abin da ke tafiya, ai mu dama tuntuni mun hango abin daga farko, saboda ni na daga cikin wanda na yi debate da shi a WM 2017.
Ita shi kenan.
So kuma da san da ya taso yana rawar kan yin debate. To daga nan ne gaskiya ya ɗan ja baya, bai cika yadda ya debate da mutane ba. So kuma har yanzu in ka lura, daga cikin abin da yake gudu debate ɗin ne, yanzu bai so gwamnati ta shigo a yi. So yanzu a addininmu na Musulunci, Allah ya jarrabe mu da wasu ayoyi guda biyu. Aya ta farko shine wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kin wasu mutane kada ya sa ku ki musu adalci. Allah ya ce ku yi adalci, shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah. Wannan ya sa mutum ko ba musulmi ba ne, abin da bai da alaƙa da shi, Allah bai yadda ma alaƙanta shi. Wani fasto da muka taɓa yin tattaunawa da shi a shafin Sarki Zaki akan irin waɗannan matsalolin, kusan sai da muka yi halka uku da shi na magana ya za a zauna lafiya. Muna buƙatar zaman lafiya a ƙasarmu. Ai da a farko yadda ake yi, duk wanda ya sani yanzu kamar Kaduna, Tudun Wada, wajejen Zango, kowa ya san da ana zaune da musulmi da wanda ba musulmi ba, irin su Barnawa, irin su Narayi, irin su Rigasa, ana zaune lafiya. Har ma Izala takan sa wa'azi a irin waɗannan unguwannin, a tashi a je a kafa mambari mai bishara. Kai ni na san lokutan da da ana zaune, kana bacci a gida, fasto na iya ƙwanƙwasa gida ya zo, sai ce mai bishara na yi Kuma a ba shi dama ya faɗa abin da zai faɗa ya gaba.
Ya zo.
Haka ake zaune da Very simple.
Haka, very simple life.
A je a sa wa'azi a unguwa, fasto ya zo ya ce yana da tambayoyi, a ba shi dama. Akwai masana Bible, ya hau kan mumbari da kowane kiristocin da ke area Za su zo, a ce kowa ya ɗauko Bible, in an faɗi kaza.
Za su zo.
Haka ake zaune. Daga baya wasu suka zo suka shigo mana da fitinan nan. To sai na kawo mai abubuwa da dama. Cikin abin da na kawo mai, na ce mai, na labarin tambaye ka, idan mu fitinannu ne, ba ma son zaman lafiya, a inda muka fi ƙarfi ne ya kamata mu dinga tada rigima, ko inda aka fi ƙarfi? Inda muka fi ƙarfi ne ya kamata mu tada rigima.
Haka ya kamata.
To sai na ce a koma a bincika duk inda al'umman musulmi take da yawa, yanzu kamar jihar Zamfara ko Sokoto ko ina ne, da wuya kaga an yi rigima a gurin tsakanin musulmi da wanda ba musulmi. Na ce me yasa galibin rigingimin nan ba a cika samun su ba inda musulmi suka fi yawa? Inda aka fi musulmi nan aka fi samun wannan rigingimu.
Haka ne, wala.
Tambayar da ya gagara amsa kenan. Inda ba ma son zaman lafiya, ai inda ka fi ƙarfi ne kamata ka tayar da rigima, ba inda aka fi ƙarfin ka. To tambayar da ya kasa amsa kenan. So dawo, duk wanda ya san rigingimin da aka dinga yi a Jos, in zai ji tsoron Allah, Obasanjo yana Kirista, gwamnan lokacin yana Kirista, amma ya tashi ya je hammari shi, sai kuma ya kafa state of emergency. So da amma kowa ya san ba a daɗe ba ɗaliban Malam Ɗahir Rubutu sun fito daga Jos za su wuce, daga Bauchi za su wuce, hanya ce ta biyo da su, kusan mutum 30 aka kashe su lokaci a wannan tarihin fa. Amma duk da haka shi wannan da kake magana ya je yake so ya nuna cewa wai al'umman musulmi su ne fitinannu, su ne ba sa son zaman lafiya. Kaga wannan
It's totally wrong.
Kaga su wannan maganar ita tashi, ina nan zan zo kanta, eh, zan zo kanta da izinin Allah. So yanzu a shi dan uwa Malam Abubakar, ban sani ba, ya kamata mu baka dama ka yi cikakken bayani, ko kuma ban sani ba, watakila yanayin yadda tsarin da'awa yake a can Da abin da kake ganin ƙalubale ne ko wasu shawarwari da ya kamata a ce ka bayar yanzu da.
There's some things that I must not say them. They are secret.
Okay, we talk.
To, ba yanzu ba.
Eh, saboda ai ba ma na public ba ne.
Na gane, ba na public ba ne. To na a abin da yake da na public nake magana. Ai ka san ko sallah akwai dalilin da yasa aka ce ai biyu a bayyane, ai huɗu na la'asar a ɓoye, azahar a ɓoye, magariba a bayyana biyu a ɓoye ɗaya, isha'i a bayyana biyu a ɓoye nawa. Tun daga wannan tsarin za ka fahimci akwai abin da dama a musulunci wanda ya fahimce shi ya kamata ya zama na bayyana ne, akwai abin da ba na bayyana ba ne. So ni dai gaskiya, Malam Harun, wannan kiran da kai na maganin musamman abin da ya shafa a taimaka, insha Allah za mu fitar da tsarin yadda za a yi da izinin Allah. Wannan nauyi kuma daga nan ne al'ummar mu ta musulunci, ka san su da yawa wani lokaci sai wani yanzu ya ce a wai an tare ana ta rigima a gari, ya ba za a je a yi da'awa ga waɗanda suka musulunta ba? Shi fa wanda ke wannan maganan fa ba wai ya ba da gudunmawa ta kuɗi, wani ko gudunmawa ta addu'a bai iya bayarwa. Ya ba ce Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya, billahi lazi kowannan gudunmawa ba zai iya.
Kuma su gane kuma mu ma da muke fita da yanzu ai ku ne iyayen mu gaba ɗaya, kuma ku ne jigon namu.
So insha Allah ba ku wannan, da izinin Allah, Allah zai shiga lamarin, kuma za mu nemi gudunmawa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. So ni dai ina ganin Miss Ummi, wannan dan uwa ne, dakta ne, Dakta Abdulhamid Ikara. Eh, dakta.
Ai kamar albayan yaron shi da yabo.
Eh, haka ne. Albayan ɗalibin shi ne kuma ɗan shi ne, yana matsayin ɗa ne. To yana cikin ƴan uwa da muke tafiya tare da su, kuma shi ma na ga yana da alaƙa da comparative ɗin nan ta wasu ɓangarori, dan ya fi ni ƙarfi a wannan. Ni gaskiya ni ban san kowa a wannan janibin, sai dai yanzu wataƙila yanayi zai tilasta ni zuwa ga dole yanzu in tashi in san wani abu wanda yake da alaƙa da wannan. To ni na gama magana ta da zan yi, sai dai idan wataƙila shi yana da magana da
For me,
So ya gaji yake ya ce
I'm okay.
A ya kamata ya kwanta.
Eh, zai ci abinci. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Eh, insha Allah.
Ban sani ba, dakta, kana da wasu kalmomi da za ka ƙara?
Eh.
Ai kawai sai dai shawara dai na karfafi shi.
A rufe mana.
Eh, a'a, ka rufe.
A rufe kalmomi.
Wai?
A rufe mana.
Sai dai shawara kawai za a rufe shi da shi. A game da al'amari na wato game da al'amarin shi wannan addini, ƙarfafa ka kawai za mu yi sosai. Na farko dai ka fahimta cewa shi al'amarin addini na musulunci ana yin shi ne kawai saboda Allah, ba a yin shi saboda wani abin duniya. Yawan shi abin duniya Allah ta'ala yana iya ba kowa. Za a ga wanda yake musulmi da wanda ba musulmi duk za a ga Allah yana ba su, kuma jarabawa ce. Abin da ake so dai a ga yaya za ka sarrafa. Saboda haka musulunci ya gaji wannan, komai a yi shi da ikhlasi. Sannan bayan wannan ina ƙarfafa ka akan cewa kar ka ji wani shakka akan al'amuran addinin musulunci da addinin annabawan baya da kaji ake magana. Daman tuni Bible ɗinka ya gaya maka tun a da, ka karanta, kuma gaskiya ne wannan maganar. Musamman in ka duba littafin Matta, the book of Matthew chapter 5 verse 17, da kanshi ya ce, "I have not come to change," ko ba ka ba, "the laws, but to confirm," ko ba haka ba, ko to fulfill ko kuma court confirm, duka akwai wannan zancen. To kaga bai ƙaryata wato ainihin wato littafan baya ba, tunda Bible bai ƙaryata ba, haka Qur'ani shi ma da ya zo sai ce musaddiqan lima bayna yadai. Da haka Qur'ani shi ma bai nuna cewa shi kaɗai za a yarda da shi ba, har ya gaskata littafan baya da aka sauka. To kai ma ka zama mai riko da wannan. Kuma sannan kai riko da cewa Annabi Isa mu ba wulaƙanta shi muke ba, muna bashi matsayin shi ne da Allah ya bashi. Allah ya yi shi mutum, ya yi shi kuma annabi, kuma yana da mu'ujizozi, wanda wannan mu'ujizar kowane annabi ana bashi abin da ya dace da al'ummar sa ne. Kamar yadda ya zo in the book of Acts chapter 2 verse 22, inda yake cewa, "Ye men of Israel, hear these words: Jesus of Nazareth is a man approved of God in your midst with wonders and signs," ko ba ka ba, which you also know." Yace Ku bani Isra'ila, ya bani Isra'il kenan, ku ji wa'annan kalmomi. Yesu Banazare mutum ne wanda Allah ta'ala ya aiko shi a cikin ku, kuma iyo shi ya haɗa shi da wasu abubuwan al'ajabai wanda yake yin sa a cikin ku da kuka sani. Kaga an tabbatar mishi shi mutum ne, an tabbatar cewa shi annabi ne, Allah ya aiko shi kuma a cikin su, kuma sannan ya yi shi da abubuwan al'ajabai, bai ce shi Allah ba. To wannan ina ɗaya daga cikin abin da nake so da kai ka fahimta. To Musulunci ya tabbatar da wannan. Da haka ba ma guluwi, ba ma wuce gona da iri, ba kuma ma takaitawa, muna tsaka tsaki ne. Shi yasa Allah ya ce waje aw kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, mu a balanced nation. So ba wannan shine abin da nake so in ƙarfe ka da Allah, kar ka ji wani shaking. Musulunci gaskiya ne, kuma shine addinin da Allah ya yarda da shi. Duk wani addini da yake akwai sarrai, to zaka an samu matsala. Saboda haka wannan shine abin da nake rufewa da shi. Allah ta'ala ya ƙarfe mu ya kuma tabbatar da imanin mu a cikin wannan addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ya faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ce mana alif lam mim, sai ya ce a hasiban nasu an yutraku, mutane suna tsammanin a ƙyale su, an yi qulu amanna, saboda sun ci sun yi imani da Allah, hum la yuftanuna, ba za a jarrabe su ba. Sai Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, na jarraba waɗanda suke gabanin su, fal ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, dan Allah ya gane suwaye suke da gaskiya cikin da'awarsu ta imani, sannan ya gane waye maƙaryata. Wallahi malam, na sa shiga wasu matsaloli wanda ina ganin na san wani, ina da alaƙa da wani. Wallahi malam, daga ƙarshe dan Allah ya nuna maka cewa shi ke yi. Wallahi duk wanda kake ganin zai iya yin wani abu, Allah ya hana shi yin wani abu har sai lokacin da shi Allah ya ga dama. Wallahi malam, ba dan komai ba, dan ya jarrabe ka ya gani. Dogaran jinginuwarka ga wa'incan ita ce awala ko jinginuwarka zuwa gare shi. Akwai lokacin da za ka yi facing ɗin matsaloli, ka fuskanci wasu jarrabobi. Shi yasa Larabawa suke faɗar wata magana cewa rubba madarratin nafi'a. Sau da yawa za ka ga wani abin ya taho da nashi matsalolin, amma kuma a ɗaya gefen yana da amfani. Kissa ta ƙarshe da zan cike maka da ita. Yanzu Malam Bakar, idan ka taso da mahaifinka da mahaifiyarka, ka girma da su, ka san irin gudunmawar da iyaye ke kawo ma ɗa in yana ƙarami a lokacin da yake buƙatar gudunmawa. Amma fa shi wanda ya zo da musuluncin kacokal gaba ɗaya fa, shi Annabi Muhammad, tun yana ciki fa kafin ya zo duniya Allah ya ɗauke mahaifinsa. Ya zo duniya da shekara 6 aka ɗauke mahaifiyarsa a babin jarrabawa. Sannan duk 'ya'yan da ya haifa kakaf guda bakwai, maza da mata, ɗaya ce kaɗai fa ya tafi ya bari a duniya, duka shi ya rufe su da hannunsu saboda jarraba. To hikiman Allah wajen sa annabi biyo wannan system ɗin tun a farko, saboda wani nauyi za a ɗora mai. Idan bai taso cikin challenges na rayuwa ba, ba yadda za a iya cancanci ya zama shugaban kowa a duniya. Sannan abu na biyu, maganan maraici, dan Allah ya sanya maraicin annabi ya zama gata ga maraicin kowane maraya a duniya, shi yasa shi ya bi wannan system ɗin. Har Allah ya ce alam yajidka yatiman, ashe ba mu same ka kana maraya ba, fa'awa, muka tattaro ka. So yadda dakta ka ji ya faɗa, akwai abubuwan da in ka ci karo da su yanzu, ya haƙuri, jarrabawa ce. Allah subhanahu wa ta'ala yakan jarraba imanin bayi ta hanyar da shi ya ga dama, amma abin da Bahaushe ke cewa bayan wuya sai daɗi. Sannan kuma babu abin da yake mafi kima a rayuwar ɗan adam kakaf kamar imani. Da kaga mutanen Fir'auna da aka zo muƙabala aka zo yi, nan take gaskiya na bayyana sai suka karɓa. Da suka karɓa, Fir'auna ya ce amantu lahu qabla an azana lakum, yanzu kwa yi imani da shi, ai kwa jira in ba ku dama ma ku yi imani da shi. Sai ya ce to na fa gano innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Shi annabi Musa shine babban da aka hada baki da shi da ku, ashe ma sihirin shi ya koya muku. Sai ya ce fala uqatti anna aydiyakum min khilafin, Wala usallibannakum fi juzu'in nakhli. Yace wallahi sai na sa an yanke muku wannan ku hannun dama da kafa hagu. Sannan sai na sa an tsire mutum a jikin kututturin dabino. Sannan wala ta'lamunna, wallahi sai kun sani, ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Tsakanin ni da Allah da kuka ce kun yi imani da shi, waye fa tsananin azaba? Yana faɗar haka, ƙalu, suka ce masa, lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati. Wallahi ba za mu taɓa fifita ka ba akan abin da ya riga ya zo mana na gaskiya. Wallazi faɗarana, ba za mu fifita ka ba akan Allah wanda ya ƙage halittar mu daga babu, kuma muna rantsewa da shi. Da haka sai suka kalli Fir'auna suka ce masa, faqa jama'an taqadi. Yanzu fa mutum ya musulunta, imani ya zauna, mutum irin Fir'auna, amma yaƙini da imani yana sa yana iya kallon Fir'auna ya ce, faqad ma anta qadi, inna ma taqdi hadhihi hayatid dunya. Ka hukunta duk abin da kaga dama, ai kana iya mana hukunci a rayuwar duniya ne. Kaga imani ne ke sa mutum ya iya ɗaukan wannan position ɗin daga zuciya, saboda sun yadda ba Fir'auna dai ba zai iya kashe su bai sake dawo da su duniya ya ci gaba da masa azaba. In yana yi, sai dai mutuwa ɗaya kawai, daga nan kuma shikenan, kalas, ya ƙare. So magana ta ƙarshe da zan yi, maganan director, maganan mu'jiza da Allah ke aiko kowane annabi. Annabi Isa Allah ya aiko shi da wannan mu'jizojin ne gwargwadon zamanin shi da ƙalubalen da ke ciki. Sihiri ya yawa, sai aka aiko shi da mu'jizar da ta fi ƙarfin sihiri. Wannan shine hikima fa. So yadda ake faɗa, muna godiya 'yan uwa da suka bi mu. Shi kuma Malam Haruna, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. A Malam Bakar kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da kai a musulunci, Allah ya muzuri aka albarka, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare maka imaninka da mutuncinka. Allah ka samu mutu muna musulmi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wa bi hadzal qadri kifa, wassalamu.